Rahmanir Rahim.
وينبغي أن يفرد وقتا للنساء.
Ya kamata alƙali ya ware wakati wanda zai rinka hukunci ga mata. Aw yawman.
أو يوما.
Ko ya kamata ya ware musu ranar su, ko wakati ko rana. Yace duk lokaci kaza lokacin mata ne, ko kuma rana kaza da mata ne. Ya kamata alƙali ya wannan dan suka riƙa shimfiɗa, ko da ko shari'ar wato mace ce da mace ƴar uwarta, da mace da namiji kai. To ya kamata a ware wakacin ya zama inda mata za ta zo, ya zama dama lokacin kawai dama dan shi abin da ya shafi mata za a duba. Balantana in mace ce da ƴar uwarta ma mace. An fi son haka.
كالمبتي.
Kamar mai ba da fatawa da mai ba gashi nan da ma Da mai karantarwa, da mai ba da fatawa da mai karantarwa, ya kamata akan abin da muka faɗa guda uku ɗin nan.
والمدرس.
Na farko a gabata wanda yake matafiyi. Idan mai fatawa za a ba da fatawa, ga matafiyi ga mazaunin gari, a fara a gabata fatawar matafiyin. Haka in karantarwa ce, a fara karanta karatun matafiyi. Haka na kuma wanda ake tsoron fawati, shi ma ai mun faɗa jiya ko ma yusha fawatu, shi ma a gabata shi. To shi ma duk abin da ake tsoron ana ga idan ba a yi ba zai faɗa wani garari, to a gabata fatawar. Haka na kuma wajen karantarwa ma, mai fatawa da mai karantarwa ya ware wakati a lokacinsa da zai rinka karantar da mata. Ada mata ta kai karar mijinta ta ce fatanyar da take hannun sa ta ce, ai an saba al'ada shi kuma. To wannan mutumin shi ake cewa mudda yake wannan faɗin zai saba wa asali, ya saba al'ada.
وإلا.
To wa illa idan mutum wato ya yake da suna ba a cikin mutanen nan aka ce waye mudda'i, aka rasa waye mudda'i, shi ni ne mudda'i, shi kai ne mudda'i, sai a ce to fal jalibu.
بل جالب.
Waye kawo wannan kotun? Duk wanda ya kawo wani, to zancen shi za a fara shi za a yi magana da shi. Yace ni na jawo shi, ni na kawo shi, to za a ce kai za ka fara magana.
وإلا.
Idan ya ce a ni na jawo shi, ya ce shi ma ni na jawo shi. To sai a ƙuri'a, a sa jalibu, a sa majalubu.
أقرئ.
Duk wanda ya ɗauki jalibu a ce kai ne jalibu, wanda ya ɗauki majalubu a ce kai ne majalubu. Wato wannan wanda ya kawo wannan, wannan kuma wanda aka kawo.
فيدعي بمعلوم محقق.
To shi fa kaji ko shi duk mutumin da shi yana ƙaran mutum a gaban alƙali, cewa zai ina da awar ina bin sa kaza, kada ya ce ina zaton ina bin sa, ina zato ina bin sa. To wannan alƙali sai ce malam tashi nan, ba ma aiki da zato. Sai dai da'awa abu muhaƙƙaƙi, ce ina bin sa kaza, ina tabbatar ina bin sa, ba ina zaton ma. In kana so ba ruwanmu da wannan, sai ka tabbatar da abin da ke bin sa ko muhaƙƙaƙi, ka ce kaza nake bin sa.
قال.
Malam Mazari ya ce Ya ce ba sai ka faɗa, in dai ka ce ka san kana bin sa, ka ce ina bin sa wani abu ma daga ragowar kuɗi, mun yi ciniki da shi ya bani ragowar kuɗi, amma akwai ragowa.
وكذا شيء.
Kaga kai ma ba ka ce ina zaton akwai ragowa ba, a wannan ba za mu yarda da wannan ba. A da akwai ragowa, ko da ba san adadin barkawa kuma a tattauna a san kuma nawa ne ragowa. Amma dai shari'a ta yarda da ka ce tunda mun yi mu'amala a ce akwai ragowar kuɗi, wannan a sai yiwu.
وإلا.
To idan bai ce haƙiƙa ba, sai ce zato yake yi.
لم تسمع.
A ba za a ji zancensa ba. Ina misali?
كأظن.
Kamar ce ina zato, sai alƙali sai tashi nan, ba ma aiki da zato.
وكفاه بئت.
To idan mutum da ya zo nan gaba alƙali ya ce ina bin wani kuɗi, sai alƙali ce to me kuka yi? Sai ce siyan masa da abu na yi, ya isa. An dai ka ce ka siyar kana bin sa kuɗi, ai wannan sai yiwu.
وتزوج.
Ko mace ce tace tana bin mutumin nan kuɗi, aka ce ke da ke bin sa kuɗi na me? Tace na aure shi ne bai ban sadaki ba, da haka nake bin sa kuɗin sadaki. Shi ma an yi su da wannan.
وحمل على سيء.
Da mai cinikin nan da wannan auren kowanne ice cinikin da muka ingantacce ne, shi wanda ake yi ce ɓatacce ne, to mu sai mu ɗauka ciniki ingantacce ne. Haka na matar da ta ce aurensa ne bai ban sadaki ba, sai mijin ya ce auren ɓatacce ne, ce ingantacce ne, sai mu ce auren ingantacce ne. Wanda ya ce ɓatacce ne sai ce kawo shaida ka tabbatar mana. Ayan gane ko? Mu za mu ɗauka kai ingantacce, domin shine asali a cikin cinikin musulmi, shine asali a cikin auren musulmi. Ɓaci daga baya yake zuwa, saboda haka wanda ya ce ɓatacce ne sai a ce ka hujja.
وإلا.
To idan bai faɗi kuɗin na meye ba, ice yana bin sa kuɗi.
فليسأل.
Kada ba wai shishigi ba ne alƙali ya tambaye ka kuɗin da kake masa na me, dan wataƙila ce kuɗin giya ne. In yi faɗa ba za ka sha, alƙali ya zo ana ƙara kuɗin giya a wurinsa, ko kuma shi kuɗin na ruwa ne. Shi za sai ya faɗa, alƙali ya tambaya ce kuɗin na me kake bin sa, ya tambaya.
ثم مدعى عليه تجرأ قوله بمعهود.
To wannan baka shine mudda idan muka gama. To sanan mudda alaihi wanda ake cewa wanda ake ƙara.
تجرأ قوله.
Shine wanda shi kuma shi za a fara.
ترجح قوله.
Shine wanda ake cewa shine wanda faɗin sa ya rinjaya.
بمعهود.
Da abin sabawa na asali ko na al'ada. Wanda asali ya mashaida ko al'ada ya mashaida, shi ne ake cewa muddan alaihi. To shine wanda ya misali kamar yanzu asali maka shaida kace ba abinka, ai asali ba abinka.
Ka kai ne mudan alaihi ko? Ko mata ta ka kai kara mata ka kashe abin da yake hannunta nata, abin wuya naka ne. Ta ce nata ne, ita ce mudan alaihi. Ai kaga asali nata ne, to ita ce mudan alaihi.
بجواب.
To sai a ce shi mudan alaihi wanda ake kara, ka ji mutum nan yana kara kai na banga kuɗin, ina banga kuɗi na kaza, ka san maganar?
إن حالت.
Mai karar da wanda ake kara an yi taɓa, an taɓa muhalada, an taɓa yin hulɗa tsakani. Amma idan da ya ce yana banka kuɗi, kashi ranka dai ni ba mu taɓa hulɗa da shi ba. Ba taɓa hulɗa da shi, to babu zancen ma sai a ce to kai kawo shi kun yi hulɗa. Kafin ma zai zancen kuma kuɗin tukunna. Idan ya kawo gashi da ita gashi na ya za a yi?
بدين.
Shine bai ya shine sai sun taɓa hulɗa ta ciniki, an taɓa yin ciniki tsakaninmu da shi tukunna, sannan za a ce kai bayani.
أو تكرر بيع.
Ko kuma a'a an samu cikarin kai kawo na ciniki, an kai da kawowa, kace abin da yasa saboda mun yi ciniki na siya na sai masa da akwai ragowar kuɗi, to sai an tabbatar da wannan sannan za a yi.
وإن بشهادة امرأة.
To tunda an ce sai an samu shaidun da suka san an yi ciniki, ko an samu bashi tsakanin su, ko an samu kai kawon ciniki, to ya za a samu shaidun mutum nawa ne ya ce ko in an samu mutum biyu, ko an samu mutum namiji da mace, ko an samu mata biyu, kai ce ko shaida mace ɗaya ce ma. Shine nasin da ya faɗa. Ko mace ɗaya ce ta ce na shaida an yi wannan hulɗa tsakaninsa da ita, to wannan shaida ta hulɗa ta tabbata, sai kuma ko ba zancen magana kuɗi, yaya ka san su? Ai an gane ko? To ba kuɗin ne suka tabbata ba. A yanzu ai kuma sai yanzu a ce za a iya magana ma kunna ma, sannan za ka ba da amsa ana munka ko ba abinka, sai an samu hulɗa tukunna ta tabbata. In ko ba hulɗa ma sai a ce kai ita fiye kamala.
لا ببينة جرحت.
A ba da shaidu da aka soke su ba. Mutum ne ya ce yana binka kuɗi, da ya ce yana binka kuɗi, kana ji ko? Sai ya ce ya kawo shaidun yana binka, ba ya zancen hulɗa ba tukunna ma a lokacin. Sai da ya kawo shaidar yana binka kuɗin, sai ka ce wannan shaidun bai yarda adalai ba ne. Aka ce to kawo shaidun za su tabbatar da ba adalai ba ne. Sai ka kawo shaidun suka tabbatar da waɗannan ba adalai ba ne. To kace ko sai ka ce to ai ba mu taɓa hulɗa da su ba. Sai ka ce ai wannan shaidun da suka kawo suka ce kace ba adalai ba ne, ai sun san mun yi hulɗa, to ba ruwanmu da wannan. Sai a ce a'a, tunda an soke su ba da adalcin su ba, hulɗar ma bata tabbata ba da wannan shaidun, sai da kawo su daban su tabbatar da an yi hulɗar.
إلا الثانية.
To banda tela, idan ka kai wa tela ɗinki, kana ji ko, kace kana bin sa kaya, ice baka bin sa, to ba za a ce tela sai ya kawo shaidun an yi hulɗa ba. Kafa kansa ice kowa ya kawo masa ɗin nan, ba a buƙatar sai an shaida hulɗa. Kawai da kace kana bin sa, in ba shaida sai a ce ya rantse. Ba ruwan zancen sai an tabbatar da hulɗa.
والمتهم.
Idan ana tuhumar mutum ya saci abu ko ya yi fashi, shi ma ana tuhumar sa, ba zancen sai an kawo zancen hulɗa. Kawai ko ya ba da abu ko ya rantse.
والضيف.
Ko baƙo ne ya zo ya sauka a gidanka, shi ya ce an sace masa abu a gidan, ko kuma kai kace kana san shi ya ɗauka, to ba zancen tuhuma, wai ba zancen kawo shaidun hulɗa, shi ma kawai sai dai ya rantse. Duk wanda ya ce in shi ne yake tuhuma ɗauka masa sai ya rantse, sai ka rantse. In kai ne kake tuhuma sai ya rantse.
وفي معين.
Haka na a cikin mu'ayyani, mutum ne ya ganka ya ce je rigar nan na kasa, riga ta ce da na kasa ta ajiya na ya ce ba ta ka bace, to ba shi ma ba sai an kawo shaidun hulɗa ba. Ko ka sai a kawo, ko ka tabbatar da taka ce, in ba ka da shaida ya rantse, in ba ya rantse ba sai a dawo maka da rantsuwar. Amma babu zancen sai an tabbatar da hulɗa tsakani. In dai a irin wannan, ko dokin ka ne, ko mota ce, ko meye dai mu'ayyani ya ce da na ganka da shi nawa ne, to wannan ba a buƙatar wai shaidun hulɗa.
والوديعة على أهلها.
Haka na ajiya in an gama ahalinta, shi kuma ahalin ajiya mutum ne ya zo ya ce wane na baka ajiyar abu kaza. To sai shari'a ta duba, shin shi mutumin da ya ce ya ba da ajiyar kaza zai iya waya ya mallaki wannan abun? Ka gane? Shi kuma wanda aka bawa ya kamata a iya bashi ajiyar wannan abun? To kowane sai an duba. Idan haka ne, shi wanda ya ce ya ba da ajiyar abun ya iya mallakarsa, wanda ya ce an bawa za a iya bashi ajiyar abun, to ba za a ba a neman hulɗa. Idan ka ce kawai baka da shaida sai a ce ya rantse kawai. An gane ko? In ko bai kamata shi ya mallaki abun ba, ko wanda ya kama aka ba bai kamata a bashi ajiya abun ba, zancen wani ba da neman shaidun hulɗa. Ba sai a ce ba sai an kashe, sai ce kawai in baka da shaida ita biyan ka kawai.
والمسافر على رفقته.
Haka na matafiyi a cikin karakarsa ya ce an ɗauke masa abu suna halin tafiya, shi ma ba buƙatar shaidun hulɗa. Kawai duk wanda yake tuhuma ko ya rantse ko ya biya.
ودعاوى بديل.
Haka na mara lafiya ne ya ce yana bin ka bashi, ana ƙoƙarin tabbatar da bashi sai ya mutu. To idan magana suka zo suna bashi ba sai an ka in ya ce wanda ake bi ce ba su taɓa hulɗa, babu zancen shaidun hulɗa. Sai a ce kawai ko ka in ana bin ka ko ka rantse tunda ba su da shaida ka rantse, in ko ka ki ka rantse ko ka biya ko a mai musu da sai a mai da rantsuwar su rantse ka biya dole. Amma ba zancen sai an kashe shaidun hulɗa tunda dai mutumin ya riga ya mutu.
أو بائع على حال المزايدة.
Ko kuma a'a bayi ne wanda ya sai da kaya ne, ka san akwai cinikin muzayada. Abin da yake cinikin muzayada, Kaya za a je a nan a ce waye siya 10, ka ce ni, a ce kai ba 11, kai ba 12, kai ba 13, kai ba sha, haka har zuwa tayin ƙarshe. To kana nan aka yi wannan, sai shi mai sayarwa sai ce ai kai ne ka siya 15 ɗin nan, ka ce a ba kai ba ne. To tun amma ka ce ina nan aka yi wannan muzayadar, to tun da ka ce kana nan aka yi, to yanzu ko ba zancen sai an kashe ɗin hulɗa, sai a ce kawai kai ne ka siya din. In ka ce baka siya ba, sai a ce tunda yanzu shi bai da shaida, ko ka rantse ko a dawo masa da rantsuwa. In ya dawo masa da rantsuwa ya rantse, dole sai ka biya kuɗi.
Fa in aqarra.
To idan shi wanda ake ƙara sai ya yi kirari ce eh, abin da ake bira na san su, shikenan ba wata rigima, sai a ce ka je a biya.
Falahu al-ishhadu alayhi.
To shi kuma wanda yake mai karar da ya ce yana bin kuɗi, kace yana bina, ya samu shi, to da shi za ka ce ana so a gaban alkali a samu mutane da za su rinka zama, idan ka faɗa abu su zama shaida. To wannan mutanen sai shi mai ƙara ya ce to jama'a, ku shaida mu, ku ne shaidu na cewa ya yarda yana bin sa, saboda ko nan gaba ba gama shari'a ba, kun zama shaidun cewa ana bin sa kuɗi. Ya samu ya haka, in ya manta ba.
Walil hakimi tanbihuhu alayhi.
To yana ga alhakin ma in ka manta sai ce kai ka fa masa shaida mana, tunda mun ka manta, kada abokin shari'a ya ce a ranka daɗe kuma haɗa baki za a kada ni. A sai a ce shari'a ce ta ce a tuna masa in ya manta, idan ya kafa hujjar, saboda gaba ya samu shaida. Ai shari'a ita ba so take ita shari'a ba, so ake mai gaskiya ba shi gaskiyarsa kawai ai a gama.
Wa in ankara.
To idan yayi musu ya ce ni ba abina.
Qala.
Sai ba malam Mazari ya ce Kala sai alƙali kai ce da shi, alƙali kai ba Mazari ba, sai alƙali ce da shi muddan alai mai ƙara nan, kana da shaida?
alaka bayyinatun.
Tunda ya ce ba abin sa, ai yayi jawabi ko? Sai a ce kai kana da shaida kana abin sa?
Fa in nafaha.
In ya ce ba yi da shaida.
Wastahalafahu.
Sai aka ce to tunda ba yi da shaida, sai aka ce to kai wanda ake ƙara rantse, sai ya rantse cewa ba abin sa.
Fala bayyinata.
To ko ka zo da shaidu ba za a ji shaidunka ba kawai, domin cewa kai ɗin nan baka da su, yanzu kuma ya rantse, to ba za a saurari shaidunka ba, sai dai abin da za mu toge.
Illa li uzrin.
Sai dai aka ce abin da yasa uzuri ne na me?
Kanisyanin.
Yace ai ni abin da yasa mantawa ne da su. Mun bayan na fito daga kotun nan sai muka haɗu da wani wane, sai ce da kai na kake, nace ai kaji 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 abin da ya faru, shari'a muka tsakaninmu da wane, ba da shaida, amma ga inda aka yi. Ce ah, ka manta a gaban wane da wane aka yi shi, ai na manta. To sai a koma kotu, sai ka ce ai alƙali yanzu an tunatar da ni da wane da wane suna nan, yanzu sai a tada rantsuwar, sai a ka shaida.
Aw wajada saniyan.
Ko kuma a'a, abin da ba a shaida mutum ɗaya ne da rantsuwa. Kamar misali mata ce ta kai ƙarar miji akan aure, ka san ba dole sai an kawo mutum biyu, ko kuma mutum biyu sai ba shaida ko? To sai ta sa da mutum ɗaya, ba ta da na biyu. Tunda ba ta da na biyu, sai aka ce shikenan yanzu akan zancen neman sadaki, sai aka ce to kai ka rantse ka kori ƙararta. To bayan ya rantse ya kori ƙararta, sai ta samu shaida na biyu. Ka gane ko? To sai ta da rantsuwar da yi ita matan nan.
Aw ma'a yaminin lam yarahu al-awwal.
Ko kuma a'a, tare da rantsuwa ce za haɗa, ake haɗa da shaida da rantsuwa, wanda shi alƙalin farko bai ga ai haka ba. Shi alƙalin ba Hanife ne. Ka san ba shi alƙali ba Hanife a babin maza ba Hanafiya, idan ana bagana ana rigima kan kuɗi, to ba a ce a shaida ɗaya da rantsuwa, sai dai haɗa, sai an samu shaida mutum biyu. Saboda haka da ka samu shaida ɗaya baka da rabi, sai ce to mu a nan ni alƙalin ba da karo shaida da rantsuwa kawai, sai ce ije ka. Kashe gari sai alƙalin ya mutu, sai aka naɗa ba malike, sai ka dawo ka ce to ga shaida ta dai zan hada da rantsuwa tabbatar da kuɗin da ke bin sa, dama wancan ba Hanifi ne ki karɓi shaida ta, yanzu gashi ina sai ka dawo ka koro wancan rantsuwar da yi. Ai an gane ko?
Na'am.
Tunda yanzu an ba malike ya zo.
Walahu yaminuhu annahu lam yuhallifu awwalan.
To shi ma yau wanda kake ƙara din ma mutum ne aka ce ka san ka kai ƙaran mutum, abin da aka faɗa cewa aka yi tukunna, in baka da sai a ce ya rantse ko? To sai da aka ce rantse, kai wanda ake ƙara, tunda shi mai ƙara bai da shaida, sai ka ce to kafin rantse da fa can shekarun baya taɓa kai da ƙara akan wannan matsala, sai da na rantse. Kai an yi haka, sai ce a ba ya, to ya samu shi, to rantse. Sai ka rantse billahi la ilaha illa ba taɓa haka ba. Kaga ka rantse kenan, sai a ce to kuma kai yanzu kai rantse kuma. Sai a da maka da rantsuwa ka, ai ba wai an ƙyale ka ba ne, ai ka iya rantsar da shi ɗin nan, sannan kuma ka in ya rantse kai kuma sai ce to kai yanzu ka rantse, kai wanda ake ƙara.
Qala.
Malam Madari ya ce
wa kaza annahu alimun bi fisqi shuhudihi.
Haka na da ya ce da alam alam dai da ya ce wato mutum ne ya kai ƙara, shi ya kawo ƙara, da ya kai ƙara sai ba sai ka shaidu, sai wanda ake ƙara sai ya ce ai shi wannan mai ƙarar ya san shaidun nan dama fasikai ne ya kawo su. To ya samu in ka ce a ba ka ya samu ya rantsar da kai, ka rantse baka san fasikai ba ne, to ya rantsar da kai, sannan sai ya magana kuma, sannan shi kuma sai ya magana, ya samu ya haka.
Wa a'azara ilaihi.
To fa idan alƙali ya karɓi shaida, kana ji ko?
Ba ka da ya mai ƙara kawo ƙara, kai an tambaya ka ce ba abinka, kai kana da shaidu, ce yana da shaidu, suna ina ga su. To in an ka shaidun wa zan ilahi, alƙali ya duban wannan ake kara ce kana da magana kan shaidun nan.
Bi abaqi laka hujjatun.
Shine wata hujja, kana da hujja akan su, ka yarda da su? In ya ce ya yarda da su, shikenan a yanke shari'a. In ya ce bai yarda ba, sai a ce to ka shaidun za ta tabbatar da waɗannan shaidun ba adalai ba ne.
Wa nudiba tawjihu muta'addidin Fihi.
Fihi. An so a fuskantar da maki diddigi fihi a cikin izari. Yanzu mutum ne ba shi da lafiya yana asibiti, aka ka shaidu akan adabinsa kuɗi, to ba an ce ana izari ba? To yanzu alƙali zai tura kotu a je a tambaye shi a ce yana da magana akan shaidun nan. An so a tura mutum biyu, in ka tura mutum ɗaya ma ya isa, amma an so a tura mutum biyu, amma ɗaya ma ya isa. Ka gane ko? A tura asibitin ko a tura garin da yake, in yana wani gari ne, a ce ga shaidu ne suka zo suka shaida ana bin ka kuɗi, kana da magana a kansu? Sai a tura masa mutum biyu, amma an mutum ɗaya isa, amma an so a tura mutum biyu.
Illa shahida bima fil majlis.
To wannan ba izari, kamar ai ɗazu mun ce da ku an so a gaba alƙali idan mutum ya ce wani yana bina, a ce ka kafa masa shaida ko da shaidun da suke gaban wannan gaban alƙalin ko. To wannan shaidun alƙali ba ya masa izari, ba a tambaya a ce kana da magana a kansu, wannan ba izari a kansu, wannan ba ya masa izari. Kaji ɗaya?
Wa muwajjahu.
Da wanda alƙali ya ce je ka karan min da wani a masallaci, ko je ka ciro min shaida a wajen wani ba da lafiya a asibiti, to wannan ba a tambaya abokin shi a ce kana da magana akan wannan yaron alƙali din ba. Idan alƙali yana haka, to sai shi ma sai ya tuhumci kansa ma kenan, in wannan tsoron ne.
Wa yu'ajjizu.
To kuma ya gaji da shi kuma waƙa tabahu. Kana ji ko? Idan ka ce alƙali ya ce da kai ga shaidun da suka zo nan suka shaida ana bin kuɗi, ka ce baka yarda da adalcin su ba, aka ce to je ka samo shaidunka, ka je ka gaji da kai. To mun gaji da kai ɗin nan kuma waƙa tabahu, ya rubuta ya ce wane an kama shaidun wane da wane, ya ce bai yarda da adalcin su ba, mun masa jinkirin kwana kaza ya kasa kawo, mun gaji da shi. A rubuta altamin alƙali, saboda ko shari'a ba a gaba ta ban wannan alƙalin ma ya zo ya tarar da wannan abu a rubuce. Abin da za a yi kenan.
Illa
Ga waƙa tabahu ɗin yana can a gaba.
Illa fi dami.
To banda jini, idan mutum ya zo ce yana idan a gaban alƙali ya ce wane da ya kashe wane ɗin nan ni ne mai bin jini, sai alƙali ce to je ka samu mana shaidun da suka shaida kai ne mai bin jinin, ya je ya kasa samuwa, sai ya ce to tunda ka samu ita tafiyar ka ko shekara nawa kai nan da ya samu shaidu sai ya bi jinin dan uwansa. Ya ji ɗaya kenan ko?
Wa hubusin.
Idan mutum ya ce ya mutu, sai ya ce gidan nan nasa hubusi ya bayar, aka ce to kawo shaidun da suka shaida hubusi ne, ya je kasa samu shaidu, aka raba gado, duk komai tsawon shekaru ya samu shaidun da suka san an yi hubusi, sai an tada gado.
Wa itiqin.
Idan bawa ya ce da sai ya ce da alƙali sai dina ya yanta ni, aka ce samo shaidun da suka shaida, ya kasa samuwa, aka ce ka je ka ci gaba da bautarka, to duk ran da ya samu shaidun sai ya tada bautar.
Wa nasabin.
Ko ya ce ni wani da ya mutu ni ɗansa ne ko ɗan wansa ne, samuwa, aka raba dukiya ko aka duk abin da aka yi ta, sai ran nan ka samu shaidu sai ka tada gadon, sai an baka kayanka.
Wa dalaqin.
Ko mace ta ce mijinta ya sake ta, aka ce ta kawo shaidun an sake ki, ta je ta buga ta buga ba ta samu ba, alƙali ce ki je ki ci gaba da zama a gidan mijinki, duk ran da ta samu shaidu sai an tada auren.
Wa katabahu.
Shine wancan kenan na jiya na ɗazun da muka faɗa maka ɗin nan da ya ce waye ajizu ɗin nan, to waƙa taba annan shine ma ɗinsa.
Wa in lam yujib.
To idan da aka zo yin alƙali aka ce ana bin wane, ya magana ya ƙi magana, ya ƙi ce ana bin sai ya ƙi ce ba abin sai ƙi magana, ya za a yi masa?
Hubisa.
Banda haka ba.
So wa uddiba.
Ka ji ma a daure shi, in kuma bai magana ba a masa yan bulalu dan yayi magana.
Summa hakama bila yamini.
To sanan duk da aka yi masa wannan ya ƙi magana dai, sai alƙali ce to shike mun yanke hukunci kawai, ba sai an ce wai mai ƙara ya rantse ba, ba sai an ce kuma ya kawo shaida ba, kawai sai a ce shikenan haƙƙi ya tabbata a kansa.
Wale mudda'an alaihi as-su'al an sabab.
To idan shi mutumin da ya zo bai faɗi kuɗin da yake bin wani ba, ya ce ina bin sa kuɗi, to shi wanda ake ƙara ya samu ya tambaya, ya ce to alƙali a tambaya min shi kuɗin na meye.
Wa qubila nisyanuhu bila yamini.
To shi mutumin da aka ce ya faɗi kuɗin na meye, sai aka ce kai kuɗin me kake ci, ai na manta, ya ce "Af, alƙali da Allah na tuna." To wannan dan cewa ya manta ɗin kuma ya ce ya tuna, ba komai, ko dan zuwa ba za a ce ba.
Wa yan an
Kai ta suke tafiya ka kawai, ba matarka bace.
Wala turaddu.
Kuma ba za a ce a dawo da rantsuwa a ce wai ita zai yi wa matarsa shaida ba, ba zai yi wa babansa shaida ba, to ba za a kawo su gaban sa alƙali ya hukunci a kansu ba kuma. Tunda ba zai musu shaida ba, to ba zai musu hukunci ba, sai dai ya kai wajen wani alƙalin. To wasu ma suka ce ba kai haka ma alaihi abokin gaba ai maka shaida akan abokin gaba ka ko, to ba za ka abokin gaba alƙali a ce alƙali ya masa ya hukunci a kansa ba, shi ma dan an san sai ya daure shi.
Irin.
To kuma yau Bayan ya yake da suna, alƙali ne, sai aka abin ɗinsa ya sunansa, sai aka bayan an cire shi sai aka.